للقلب مرعا ومرتع ديار لأهل الخلاق خلقا وخلقة، ديار لمن في الخلاق يهدي ويمنع.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan takaitacciyar nasiha ce zuwa ga babban malami Sheikh Dahiru Usman Bauchi, sakamakon wani lafazi da ya furta wanda tare da girman shekarunsa da yalwar iliminsa bai dace a ce irinsa ne ke faɗin wannan magana ba. Malam Dahiru Usman Bauchi malami ne da ya ƙarar da rayuwarsa wajen yi wa ilimi hidima, amma akwai ban takaici a ce wani lokacin inda yake yi daban kuma gurin da ilimin yake daban. Yayin da ake so kan al'ummar musulmi ya haɗu, ko da dai akwai ƙiyayya a tsakankanin musulmi, to amma kuma ana so musulmin su haɗa kai ta hanyar da za a ke samun maslaha, wannan ƙiyayya tana raguwa. A cikin wannan bidiyo za ku ji maganganun shehi tare da ta'aliki na akai. An yi hira da Sheikh Dahiru Usman Bauchi, aka masa tambaya dangane da wata magana da yake faɗi cewa gwanda Kirista da ɗan Izala. Gwanda a zaɓi Kirista da a zaɓi ɗan Izala. Wannan magana ba baƙuwa ba ce, magana ce da yake maimaita ta a munasaba da dama. Ku saurari maganarsa daga lafazinta sannan ku ji ta'aliki na.
Wani wanda ya zo ya tambaya yanzu yanzun nan, ya ce tambayarsa ya ji an ce wai kwanan baya na faɗi muguwar magana game da Shekarau, tsohon gwamnan Kano, na ce gara Jonathan da shi. Ni ban ambaci sunan gwamnan Kano Shekarau, ban ambaci sunan Jonathan ba. Abinda na ce, wurin zaɓe kowane mutum ya zaɓi masoyinsa, kowa ya zaɓi masoyinsa banda masoyinsa. Masoyi da Hausa iri biyu ne, mai son ka masoyinka ne, mai soya ka ma masoyinka ne. To kana ganin mai son ka ka zaɓi mai suyanka wanda zai soya ka? Na ce in dai aka rasa wanda za a jefa ƙuri'a sai ɗan Izala da kafiri, in an samu na uku mutumin da ba kafiri ba, ba ɗan Izala, musulmi zalla, to ɗan uwanmu ne za mu jefa masa ƙuri'a in ba mu samu ɗan ɗariƙa ba. Amma in dai ya saura sai ɗan Izala sai Kirista, sai mu duba maslaha. Shi Kirista dai bai san Shehu Tijjani na ba balle ya zage shi, bai san ɗariƙa ta ba balle ya zage ta, bai san jauhara ta ko Salatul Fati na ko kyalle na balle ya zage su. Kirista ba ya ɗaura lasfika a cocinsa yana zagin waliyanmu, yana zagin iyayenmu. Kirista ba ya ɗaura lasfika a kan mota yana yawo yana zagin shehunanmu da iyayenmu. Saboda haka idan suka zama su bi kawai daga Kirista sai ɗan Izala, to za mu zaɓi Kiristan nan ya kada ɗan Izalan nan mai zagin Shehu Tijjani. Ni abin da na ce.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan su ne lafazin Shehu Dahiru Usman Bauchi. Kun ji dai dalilin da yasa ya ce gwanda Kirista da ɗan Izala. Saboda a wajensa Kirista baya zagin Shehu Ahmadu Tijjani kuma baya taɓa ɗariƙarsa da jauhararta sa. Ya ce bai ma san shehu na ba, bai ma san ainihin ɗariƙata ba, bai kuma san jauharata da Salatul Fatihi na ba balle ya zage su. Sai dai nakan yi mamaki a ina hankalin shehi yake lokacin da yake irin waɗannan lafazan. Shehu ya manta cewa Kirista idan bai san shehunsa ba, amma ai ya san annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan bai zagi shehinsa ba, ai yana zagin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ƙarshen zagin da suke wa manzon Allah shine suna ƙaryata shi a matsayin Allah ya aiko shi.
Suna jingina shi da cewa ƙarya yawa Allah, suna zaginsa, suna jingina masa ta'addanci. Kiristocin duniya kwana-kwanan nan a Faransa sun yi katun, sun zana, sun ce wai matar Annabi ce. Duk sanda suka so su haifar da wata ɓanna a ban ƙasa, sai su yi zane da sunan cewa katun ɗin nan manzon Allah suke nufi sun zana. To kaga zagin Kiristoci ga Annabi Muhammad sanannen abu ne. Amma ban sani ba ko dai Shehu ya fi soyuwa wajen Shehu sama da manzon Allah. Kenan hakan na ya lazimta cewar maƙiyin Shehu ya fi maƙiyin manzon Allah a wajensa? Babu shakka wannan kalmar ta cika baki, maganganu ne da bai dace a ce malami irinsa ya faɗa ba, bal bai dace a ce jahili ya faɗa ba, fadlan an shekhin mithli hada. Haka kuma ma idan Kirista bai san littafin ka Jawahirul Ma'ani ba, bai san Jawharatul Kamal da Salatul Fatihi ba, balle ya zage su. To ai kuma ya san Alƙur'ani mai girma da hadisan manzon Allah, yana zagin su, yana cewa ƙarya ne. Domin Kirista bai taɓa imani da Alƙur'ani ba. Duk wata shubuha da kaga maƙiya addini suna jefowa a cikin littafin Allah ko a hadisan manzon Allah, galibin su Kiristoci ne. To ta ya aka yi mutumin da yake zagin Ƙur'ani, yake sukar Ƙur'ani, yake tuhumar da cewa ƙarya ne, ba zancen Allah ba ne, yake tuhumar hadisan manzon Allah, wannan ya zama gwanda shi a wajenka da mai zagin Salatul Fatihi, da wanda yake zagin Jauharatul Kamal, da wanda yake zagin Jawahirul Ma'ani? Ina roƙon Allah Subhanahu wata'ala da ya shiryar da 'yan ɗariƙar Tijjaniya su gane gaskiya gaskiya ce su bi ta, su gane ƙarya ƙarya ce su nisance ta. Wallahi shiriya, dukkan shiriya tana cikin bin kitabu was sunna. Ba ka da wata hanya da za ka shiga aljanna sama da ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam. Ba wani shehi, ba wani wali da ya isa ya sa ka aljanna, shi ma ta kansa yake yi. Allah ya kyauta.
Menene kowa yake so a lahira?
Aljanna.
Me kuke so a lahira?
Aljanna.
Mu yayin zala ba mu raba aljanna. In kaga mutum ya zo raban aljanna, malamin biɗa ne. Na faɗa muku garin da na je wa'azi, na samu wani malamin biɗa ya je ya yi wa'azi. Da alaran Nasiru Gondo muka ci a Abidjan, a ƙasar Cote d'Ivoire. Bayan ya gama wa'azi ya ce, daga nan abin da yana na gafarta muku, kun zama 'yan aljanna. Ya ce, ku kuma wa'anda ke nan sai na ƙara dawowa. Kawai wayanda aka ce an ba su aljanna suke ta tsalle, wayanda aka ce sai an ƙara dawowa suka kama kuka. Mutum ya faɗi yana birgima, ana yi haƙuri, tashi, abin rabo ne, rabo ne, rabo.
Idan wannan bidiyon ya burge ka, danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa.